Bismillahir Rahmanir Rahim. Anaya kashi na 18. Na san da wuya ku yafe min abin da na aikata muku. Na yi da na sanin sai daga baya na gane rashin kyautawa ta bai kamata ko da Sadiq ya mun ba daidai ba in aikata abin da na aikata. Dan ni ma na ga ya shiga halin baƙin ciki da tashin hankali da na shiga. Wani tsawa momi ta daka mata ta ce, "Malama, ki faɗa abin da ya kawo ki, in kuma wannan soki burutsun zaki ci gaba da yi shikenan, bana buƙatar ji, ki tashi ki bar min gida." Ajiyar zuciya Sabrin ta sauke kafin ta fara cewa, "Flashback. Lokacin da muka rabu da Sadiq, ina barin gidan shi kai tsaye gidan wata ƙawata na nufa, Suhaima, babbar dillaliyar mata ce. Duk wani matsala in har ka shiga ciki, tabbas in dai tana da hanyar magance maka ita, sai ta magance maka. Ina shiga gidan na tadda ta zaune a falo tana ƙirga kuɗi masu yawan gaske. Yadda ta ga na shigo ta san ba lafiya ba. Dagowa ta cikin wani kallo na 'yan duniya ta ce, "Haba Sabrin, ya haka, me ke faruwa ne kuma?" Kuka na fashe mata da shi nace, "Sadiq ya sake ni Suhaima, nan da nan ya zan yi? Sadiq bai da mutunci, mai nai mai da zafi haka?" Ba wai baki kawai Suhaima ta saki tana kallo na. Numfasawa ta ce, "Lallai Sadiq, ban taɓa tsammanin cewa mutumin nan shashashen ɗan iska ba ne sai yau. Wannan wani irin bala'i ne, saki kuma? Lallai to wallahi ya ɗebo ruwan dafa kansa da kansa. Sai mun nuna masa waye mu, sai mun ta sa mishi taban da ba zai taɓa mantawa da shi ba, sai mun lalata rayuwar iyalan shi," ta faɗa cikin ƙara ji kamar wata zakanya. Juyowa dai ta kalle ni, dafa ni ta ce, "Sabrin, kar ki damu kanki, kar ki sa ciwon zuciya ya kama ki akan wani matsiyaci wanda ba ko Allah ya sauke ba sai ce miki ba in ya ji labarin kin kamu da ciwon zuciya. Akwai hanyar da ɗaya da za mu yi amfani da shi gun ganin mun lalata mishi farin cikin sa kamar yadda ya miki." Dagowa ne cikin wani yanayi na ce, Suhaima kawai ta faɗa min, bana buƙatar ɓata lokaci, yanzu nake so a yi ai komai kawai, kowa ma ya shiga cikin tashin hankalin." Nan take ta bani shawara, akwai wasu maza da take da su kusan su takwas, kawai su taho su sato ɗaya daga cikin yaranka, tunda duk yawancinsu mata ne, su yi mata fyaɗe su lalata mata rayuwa ta yadda ba za ta mori ba. Babu wani namijin da zai kalle ta ya ce yana sha'awar aurenta. Haka muka sa aka sato ta suka aikata mata fyaɗe. Hankali na bai tashi ba a lokacin, ban ji wani tunanin wannan abin da zan aikata ba shi da kyau ba, sai da na samu labarin rasuwar Sulaimi. Hankali na ya tashi, na shiga cikin matsananciyar da na sani da nadama. Na yi kuka har na gaji. A kwana a tashi rayuwa ta yi min zafi, bana iya bacci kwata-kwata, dan in har zan kwanta sai na yi mafarkin Sulaimu ta zo tana ce min, "Mai na aikata miki haka da zafi da na cancanci wannan hukuncin daga gare ki?" Kuka ta ƙara fashewa da shi tana ci gaba da cewa, "Haƙƙin ran Sulaimi ya ƙi bari na kwanciyar hankali. Duk waɗannan shekarun na daɗe ina neman ku, ban same ku ba, sai daga baya na samu labarin kun dawo Abuja da zama. Na kasa samun kwanciyar hankali har sai da na nemi gidanku. Yau na zo domin neman gafara daga gunku, don Allah ku yafe min, na yi nadama, na yi na sanin abin da na aikata." Wani irin kuka momi ta fashe da shi tana kallon ta, kasa jurewa ta miƙe cikin matsananciyar harzuƙa ta ce ta yo kanta.
Ƙuri Daddy yayi yana kallon Mommy, sannan ya ce, "Ki ƙyale ta, ta yi ma kanta, tunda yanzu gashi hankalinta ya kasa kwanciya saboda abin da ta aikata." Juyawa ya kalli Sabrin ya ce, "Ki ji, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Cike da matsanancin kuka Sabrin ta kalli Daddy ta ce, "Na gode Sadiq, ban taɓa tunanin zaka yafe min wannan mummunan aikin da na aikata maka ba. Na gode." Tana faɗin haka ta juya ta bar gidan. Faɗawa kan kujera Mommy ta yi da bas ta zauna. Kuka ta fashe da shi mai cire ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama wannan matar ita ta yi sababin mutuwar 'yata, ita ta sa aka aikata mata wannan mummunan aikin, wanda duk rashin imanin ka ya kamata ka tausaya ma mutum, balle mace 'yar uwarka." Kuka sosai muka sha kamar yau ne abin ya faru da Sulaimi ya dawo sabo. Ji nake yi gaba ɗaya komai ya dawo kaina, duk abin da ya faru kawai ganin sa nake yi a cikin idanuwana. Halin da na shiga har Allah ya ɗauki rai halin da ta shiga har Allah ya ɗauki ranta. Ranar mun sha kuka, duk wani farin cikin mu sai da muka neme shi muka rasa. Allah dai ya ji kan Sulaimi, Allah ya sa tana kyakkyawan matsayi, shine kawai abin cewa. Haidar a ɓangaren su Ummi, su ma shirye-shiryen biki suke ba kama hannun yaro. Yanzu halin da ake ciki gaba ɗaya ba sa kula yaya, sun watsar da ita da problems ɗinta gaba ɗaya. Jin zaman gidan take kamar tana zaune akan kaya. Ta so a ce Abba ya amince da zaɓin ta cewa Haidar ya auri Samha, amma dan Abba ya ƙi yarda, ya ce abin zaɓin ɗansa zai bi, ba ruwan shi. In yaron ya ce Samha yake so, shi kenan zai aura mai ita kuma zai yi farin ciki tun da yar uwarsa ce. Amma in ya ce yana da wadda yake so, shi kenan zai aura masa wadda yake muradi ne. Wannan maganar ba ƙaramin bata ma yaya rai ta ba, shi yasa ma yanzu ta bar kula Ummi gaba ɗaya.
Ita ma kuwa Ummi hakan ya matuƙar yi mata daɗi, don haka ta watsar da ita, ta manta da cewa akwai wata haƙura wa ita, akwai wata mata wai ita yaya a cikin gidanta. Kamar kullum yau ma Samha a gidan ta yi ne gun yaya, don ta riga ta ƙwallafa rai akan Haidar. Gani take yi kawai komai zai faru sai ta auri Haidar, sai ta zama matarsa. Ta alƙarwanta ma kanta wannan, sai dai duk abin da zai faru ya faru, amma ba za ta yarda wata ta aure shi ba, ko da kuwa bata samu nasara ba in yi auren. Duk yanda za ta yi ta zama matarsa sai ta yi. Ta yi alƙawari da Jafar ya sai ta gudu ta bar sai ta bar gidan. Wannan shine alƙawarin da ta ɗaukar wa kanta. Kallon yaya ta ce, "Yaya, na rasa me yasa ya Haidar ya tsane ni, baya ƙaunata wallahi. Kin ga kuwa kallon da ya min lokacin da zan shigo cikin gidan nan, kallo mai cike da tsana da ƙin jini." Ajiyar zuciya yaya ta sauke ta ce, "Kar ki damu, yayi ya gama. Na san wannan makirar uwar tasa ce take zuga shi, amma bari matar ta zo sai ta gane kuranta." Dariya Sama ita ma ta kwashe da shi, sannan ta ce, "Ai wallahi sai na koya wa yarinyar hankali, sai na nuna mata ni yar duniya ce, sai ta gane ta aure min miji da ni take zancen." Dariyar mugunta yaya ta kwashe da shi ta ce, "Yawwa, haka nake son ji. Hakan da kika faɗa ya ƙara tabbatar min da cewa ke ɗin jinin mu ce, dan na san jinin mu ce za ta tsaya tsayin daka ta ƙwatar wa kanta yanci." Haka yaya ta zauna ta gama zuga Samha kan yadda za ta gabatar da komai. Ita kuwa Ummi ko ta kansu bata bi ba, dan komai zai faru sai dai ya faru, amma ba za ta taɓa yarda a aura ma ɗanta Samha ba. Yarinyar da babu a wanda bai san tsantsan rashin tarbiyya da ke ɗawainiya da ita ba, ita ce za ta yarda ta zama surukarta? Haba, haka ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Ita kanta Ummi ta manta washe rabon da gaisuwa ya shiga tsakaninta da Samha, har ta manta rashin tarbiyyar ta ma ba za ta yarda a haɗa mata ita da a haɗa ta aure da ɗanta ba gurin tarbiyyar yaran shi. Anaya yanzu haka saura one month bikin mu, komai an gama yin shi kamar yadda ya kamata. Kallo na Maryam ta ce, "Anti, wai dan Allah kina nufin ba wani event da za a yi a wannan bikin? Haka za mu yi shi kamar wani gidan mutuwa?" Dariya na saki sannan ce, "Dan ba a yi event ba shine za a ɗauka kamar wani gidan mutuwa? Albarkar aure nake nema, so babu wani abin da za a yi daga walima sai taron biki." Tawa baki Maryam ta ce, "Tab, lallai gaskiya hakan ba zai yiwu ba. Bari ma ki ji, ko ke ba za ki ba, Momi sai ta yi. Kin san dai ba zai yiwu a ce first born din Momi za ta yi aure ba amma ba a yi wani event ba. Wannan ma kin san ba mai yiwuwa ba ne." Jinjina kai kawai na yi, dan na san ko ban yi ba Momi sai ta yi, ko Mother's Day ne. Wannan na san kamar dole ne, ni kuma Allah ya sani ba na buƙatar wani bid'a a bikin aure na. A haka har aka shiga satin bikin mu ni da Haidar. I can't believe cewa da gaske zan auri Haidar. Zan auri muradin raina, muradin zuciyata. Ba yadda na iya, dole su Momi suka shirya Mother's Day, duk da ba yadda na so in bijire ba yadda na so ba, kuma ba yadda za a yi in bijire abin da na kasa. Haka nan na haƙura. A haka har aka shiga cikin satin bikin, shirye-shirye sun kankama ta kowane fanni. Ana saura kwana 7 bikin aka kawo lefina. Babu nuna fariya ko an fi kowa, amma kaya ɗaya ne tamkar da dubu, kuma ya kamar yadda ya kamata. Ranar Thursday aka yi Mother's Day din. Na yi kyau har na gaji. Ni kaina ban taɓa tsammanin cewa ina da wannan kyawun ba sai a ranar. Friends ɗin Momi sun zo sosai, da yake ni ba gwanar tara ƙawaye ba ce, amma Safiya ta zo wacce muka zauna da ita ba a shekarun baya. Haka aka ci gaba da hidimomin biki cike da farin ciki da annashuwa. Washe gari Juma'a aka gabatar da waliyafa na addini na, tunda walima shi sai bayan an kai amarya ɗakin ta ake gabatar da shi. An yi wa'azi mai taɓa zuciya wanda da yawan mata sai da suka zubar da hawaye da suka ji yadda matsayin aure yake da haƙƙin miji akan matarsa da haƙƙin mata akan mijinta. Ba mu muka shigo gida ba sai ƙarfe kusan 7 na yamma. Sallah muka yi, sannan na canza kaya zuwa riga da wando na bacci. Kiran waya shine ya katse min tunanina da nake yi. Jikina a sanyaye na ɗauki wayar. Sallama na mishi cikin sanyayyen muryata. Amsawa ya da "Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, my queen, my wife, my bride, my one and only." Wani murmushi ne ya subuce mini cikin sauran irin farin ciki wanda na daɗe ban ji irin shi ba. Cikin ƙasa da murya nace, "Duk ni kaɗai?" Dariya ya saki tare da cewa, "Kin fi haka ma, ban ma san ya zan misalta miki cikin farin cikin da nake ciki ba. Ki gode ma gobe in Allah ya kai mu iwar haka kina cikin gidana a matsayin matata." Wani kunya na jiji ya cika ni, kasa cewa komai ne. I can't believe cewa gobe iwar haka na zama matar aure, wani nauyi zai hau kaina na har abada da yardar Allah. Haka muka ci gaba da wayar mu cike da so da ƙaunar juna. Washe gari ranar Asabar aka ɗaura auren mu a Taraba, ɗaurin auren da ya samu halartar mutane daban-daban daga gurare mabambanta. Da yake taron bikin a nan Abuja ake yi, yasa komai ya zo da sauƙi. Sanye nake cikin fararen kaya, doguwar riga wanda aka yi ma design da golden color. Na yi kyau sosai kamar yadda kuka san Kowace amarya tana fitowa tsaf da ita a ranar bikinta. Komai da na saka combination ɗin white and golden color ne, hatta jewelries ɗin da na sa sarƙa duk golden ne. Komai yayi yadda ya kamata. Muna cikin hotuna da family and friends ɗina, message ya shigo cikin wayata wanda yake hannun Maryam. Miƙo min wayar ta tana cewa, "Aunty, gashi an turo miki text message." An san wayar ne, ina dubawa ganin Haidar ne ba Haidar ganin Haidar ne yasa na buɗe. Abinda text ɗin ya ƙunsa shine, "Alhamdulillah, kin zama tawa." Ji ne jikina yayi sanyi ƙalau. Shikenan fa yanzu duk wani nauyi nawa ya koma kansa. Shikenan yanzu babu wanda ya kai shi iko da ni, dole sai abin da ya ce in yi zan yi. Haka aka ci gaba da yinin biki. Da yake Katsina zan zauna, shi yasa ba mu tafi ranar ba sai washe gari. Washe gari bayan mun yi sallar asuba ba mu koma bacci ba, shirin tafiya muka fara yi. Tun da na tashi nake son in yi kuka ko zan samu nauyin da ke cikin kirjina ya fita. Sai da Maryam ta shigo ɗakin mu tana magana cikin zolaya tana cewa, "Amarya, amarya." Wani kuka ne na ji ya taho min wanda na kasa haƙuri. Haka na zauna ina ta kuka. Lafaya na saka sky blue mai kyau. Sai da aka fara kai ni gun mommy da daddy, sun yi min nasiha, masha Allah, sun yi min yadda ya kamata. Kuka nake sosai kamar wacce uwarta da ubanta suka mutu. Rungume mommy ne da ƙyar aka raba mu. Ita ma Maryam sai kuka take yi kamar wacce aka mutuwa. Haka muka tafi har muka isa Katsina. Hawaye ba su bar zubowa daga idanuwa na ba. Muna isa kai tsaye gidan in-laws ɗina muka wuce. Wayyo Allah na, na ga so da ƙauna da tarba yadda ya kamata. Ban taɓa tunanin dama ƙaunar da wannan dangin ke min har ya kai haka ba. Dama ba duk abin da yake faɗa min yana ma ragewa ne, amma yau na ga tsantsar ƙauna daga Ummi wanda har sai da ya saka ni kuka. Ji ne hankali na ya ƙara kwanciya, wani farin ciki yana mamaye baƙin ciki da kewan barin gidan da nai. Haka muka zauna a gidan, a nan muka kwana, inda da daddare aka haɗa mana wani event ba family ɗinsu daga family ɗinsu. Ya ƙayatar sosai. Tun daga lokacin na gane kowa, don na ga waɗanda suke nuna min ƙauna da kulawa sahihi da kuma masu son mun kallon banza waɗanda ban ma san zaman su ba. Washe gari su Maryam suka bar Katsina suka koma gida. Mu mun yi kuka kamar me. Sun je sun ga gidana inda ni sai dare dangin mijina za su kai ni. Ba kowane family, amma ku san wani abu, ba kowane family ba ne suke da wannan tsarin bana cewa gunsu za a kawo mata a bayar da amanar ta gunsu, su da kansu za su kai ta ɗakin ta. Akwai wanda kai tsaye gidan ta ake kai ta. So no, kar ki ga na ce an kai ta gidan surukanta ki ji abin wani iri. Na yi amfani da yanayin da na saba da shi ne. Da daddare aka ɗauke ni zuwa gidana. Gidana ne na gani na faɗa wanda ya haɗu iya haɗuwa ga gaba da baya, ya ji kayan alfarma da kuma tsada. Sai da yan uwan Ummi da Abba suka kai ni gidana, sannan suka yi min nasiha kamar yadda ake ma kowace mace. Sanda za su tafi, yaya ta kalle ni cikin tsana ta ce, Allah dai ya sa ba za a iya, Allah ya sa za a iya kula da mijin. Ɗaukowa ne duk da ina cikin lulluɓi na kalle ta ina mamakin ita kuwa wannan wace ce. Ba su wani daɗe da tafiya ba Haidar ya shigo. Bai shigo da kowane aboki ba, kasancewar shi mai tsananin kishi ne. A cewar shi ba zai iya ɗauko abokai ya shigo da su har ɗakin matarsa ba. Ina zaune akan gado lulluɓe da mayafi babba kuma na yi azababban kyau da ɗaukar ido. Yana shigowa kai tsaye kan gadon ya nufo cike da matsananciyar farin ciki. Wai yau shi ne zai shigo cikin gidansa, wai yau shi ne zai kwana gado ɗaya da Anaya, macen da duk duniya aka ɗauke mahaifiyarsa ba wacce yake ƙauna sama da ita. Hawowa gadon yayi ya ɗaga mayafin, kafe ta da idanunsa yayi kawai wanda suka yi saukar mata da kasala cike da tarin ƙaunarta ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin halitta wanda ya halicci wannan kyakkyawar halitta irin wannan." Wani azababban kunya ne na ji ya rufe ni. Da kan shi ya kai ni har toilet na ɗauro alwala. Gaba na faɗi kawai yake yi, dan ba ƙaramin faɗi yake ba in na tuna yanzu mutumin nan zai iya nema na ko. Haka na ɗauro alwala na fito, tare muka yi jam'i muka gabatar da sallar nafila raka'a biyu. Sannan ya ɗaura hannun shi a kaina ya karanto wannan addu'ar: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Ya Allah, ina roƙonka alherinta da alkhairin da ɗabi'arta da ita kanta, kuma ina neman tsarinka daga sharrinta da sharrin da ka ɗabi'antar da ita a kansa. Gaba ɗaya na ce ni kaɗai na san tashin hankalin da nake ciki, kamar in zura da gudu haka nake ji. Sai da ya ciyar da ni kamar yadda ake yi, sannan ya buɗe akwati na ya fito min da wata haɗaɗɗiyar nightwear wanda da shi da babu duk ɗaya ne. Kallon shi kawai nake ina mamakin rashin kunyar maza, shi ko a jikinsa harkar gabansa kawai yake yi. Fita Fita daga ɗakin yayi yana ce min bari ya je bedroom ɗinsa ya dawo. Shiga toilet ɗin na saka rigar, kallon kaina kawai nake daga sama har ƙasa. Ni kaina kunyar kayan nake ji, wai ni ce a cikin wannan kayan. Fitowa na jin lokacin bai dawo ba. Na sauke nauyin ajiyar zuciya, wani farin ciki na ƙara lulluɓe ni, dan duk a wautata ba zai dawo ba, ni kaɗai ne zan kwana a ɗakin. Hayewa kan gado na lulluɓe da bargo mai taushin gaske. Kamar daga sama hakan da shigowarsa ɗakin, ji ne kamar in tashi in zura a guje saboda tsabar tashin hankalin da na shiga lokaci guda. Hayowa gadon ya yana cewa, "Har kin yi bacci ne?" Shiru kawai ne, gabana na dukan uku uku. Kwanciya ya tare da jawo ni jikinsa ciki jiki ta jikinsa. Take jiki na fara rawa saboda tsoro. Cike da mamaki ya ce min, "Lafiya? Baki da lafiya ne?" Cikin in'ina ce tsoro mai tsanani na ce Cikin in'ina da tsoro mai tsanani na ce, "A'a, ba komai." Kafin in ƙara cewa wani abu ya haɗa bakinsa da nawa. Tun ina magiya ina tunani zai ƙyale ni, har abin ya zo ya wuce tunanina. Kuka sosai nake yi ina roƙon sa ya ba ƙyale ni, amma ina, ban ƙara tsinkewa da al'amarinsa ba sai da ji ya karanto addu'ar saduwa da iyali kamar haka: "Bismillahi Allahumma jannibni shaiɗan wa jannibni shaiɗana ma razaqtana." Da sunan Allah, da sunanka ya Allah, Allah ka nisantar da shaiɗan daga gare mu, kuma ka nisantar da shaiɗan daga abin da ka azurta mu da shi.
Kuka kawai nake yi kamar raina zai fita. Ban taɓa jin wahala ko azaba kamar yadda na ji ba yau. Addu'o'in da yake min da samun albarka shi ya sanyaya min zuciyata da kuma godiyar da yake min, har daga baya na abin ya fara bani mamaki. Shin ya ma manta cewa ni halaliyarsa ce? Yana da ikon yin duk abin da ya yi niyya da ni, matuƙar bai saɓa ma addini ba. Wani farin ciki na ji ya mamaye zuciyata. Da a ce duk mata za su ƙoƙarin su ga sun kai budurcinsu zuwa gidan mijinsu, su ma su da sun samu albarka da kuma mutunci a gun mazajensu. Da kanshi ya taimaka min ya gasa ni, duk da cewa na sha kuka har na gaji. Tea ya haɗa min, da ƙyar ya samu na sha saboda har yanzu ban bar jin zafi ba, kuma na san na rashin sabo ne, dan an ce da sannu wata ran ma ba zan ji zafin ba. Tashi ne na sha tea ɗin, sannan ya bani pain reliever na sha, muka koma muka kwanta. Da safe makara muka yi saboda ba mu samu isasshen bacci ba jiya da daddare. Gaba ɗaya na wani kunyarsa nake ji, na ma kasa haɗa idanu da shi. Tun yana overlooking ɗin kunyar shi da take yi har sai da yayi magana. "Haba baby, meye na kunyar kuma? Ki saki jikinki, kin ji?" Daga mai kai kawai ne ba tare da na ce komai ba. Bayan kwana 2 soyayya da shakuwa mai tsanani ya shiga tsakanina da shi. Muna zaune Sama ta shigo ɗakin, wani banzan kallo na watsa mata dan na san mai ya kawo ta gidan. Aiko yau zan nuna mata wacece ni. Haɗa bakina na da nashi. Ai take ya hargitse min shi, bai ma kula da wata Sama ba. A gun ganin zai wuce gona da iri yasa ne maza na raba kaina da shi. Cikin sassanyen murya da shagwaɓa na ce, "Baby, mun yi baƙuwa fa." Juyawa ya kalli Sama ba tare da ya ce komai bai tashi ya shige ciki. Juyawa ne na kalli Sama ina wani dariyar mugunta na ce, "Hajiya Sama, shigo mana, kin tsaya daga tsaye." Kallo na kawai take, zuciyarta yana tafasa. Kallonta na ce, "In har kina kika ci gaba da zuwan min gida, ina tabbatar miki da cewa wata ran zaki haɗiye zuciya ki mutu." Wani baƙin ciki ya cika zuciyar Sama, take ta juya cikin kuka ta bar gidan. Ta gama tabbatar ma kanta da cewa Haidar yayi nisa a soyayyar Anaya, ba zai iya rabuwa da ita ba. Tana komawa gida ta samu yaya ta ce, "Yaya, na haƙura da Haidar, na san ba zai taɓa sona ba, soyayyar matarsa na haƙura da shi. Allah ya kawo min miji na gari mai imani, mai haƙuri, mai juriya kuma." Ajiyar zuciya yayi ta sauke tare da cewa, "Shikenan Sama, Allah ya sa hakan shine yafi zama alkhairi. Da na sha matar a da na sha matar tasa banza ce, sai da na zauna da ita na gane tana da hankali, nutsuwa da haɗi da biyayya. Ke kuma Allah ya baki miji na gari ki auren ki ki huta." Da amin su mai kawai Sama ta amsa tana ƙara addu'a Allah ya cire mata soyayyar ya Haidar a cikin zuciyarta. Months after, gaba ɗaya a 'yan kwanakin nan bana jin daɗin jikina. Haka nake kwana nake tashi da zazzaɓi, duk da cewa da rana na ɗan yi rama, na yi haske, na kuma yi wani irin fresh mai ban mamaki. Ni kaina mamakin yadda na canza kawai nake yi. Ga zaɓin abinci. Kamar koyaushe yau ma muna zaune a falo ya ce, "Ya kamata mu je asibiti fa, wannan zazzaɓin ya wuce misali." Kwantar da kaina ne akan cinyarsa na ce, "Na ma fa ɗan ji sauƙi." Girgiza kan shi tare da cewa, "A tashi mu je asibiti a duba lafiyarki." Rungume yake da ita cikin motar. Tunda aka haife shi bai taɓa shiga farin cikin da ya shiga a yau ba. Ya ji ya soyayyar ta yana ƙara ninkuwa a cikin zuciyarsa, wai shi ma nan da wasu watanni zai zama baba. He can't believe it, wai tana da ciki za ta haifa mai ya ko ɗa. Alhamdulillah kawai yake maimaitawa. Allah kaɗai ya san cikin farin cikin da yake ciki. Ita kanta ba ƙaramin farin ciki take ciki ba. Wai yau ita take ɗauke da ciki, cikin Haidar, za ta haifa mai ɗa.
Zai yi bearing sunansa a ba matsayin mahaifinsa. Ina cikin farin ciki cewa na ce insha Allah zan samu takwarar Sulaimi wadda a kullum nake fatan haka. Ba ƙaramin kula nake samu daga dukkan familin Haidar ba. Kuka suke kula suke nuna min yadda ba ku tsammani. Duk abin da nace ina so shi ake min. Gashi laulayi na sosai nake yi mai wahala. Haka dai muke da tafiya har cikin yayi ƙwari, na samu lafiya na ci gaba da harkokina. A gefe ɗaya kuma muna shan soyayyar mu kamar ba gobe. Yau ina zaune a ɗaki kawai Sulaimi ce ta faɗo min a rai, kuka kawai nake yi kamar raina zai fita. Shigowa ɗakin yayi yana kallo na hankali tashe ce, "Hina, me yake faruwa? Lafiya?" Bidiyo ɗin da ta bar min na kunna lokacin da take barin wasiya na miƙa mai. Sai da ya playing ya gama kallo kafin ya waiga ya kalle ni. Idanunsa sun kaɗa sun yi ja, ya ce, "Karki damu, insha Allah in dai muka samu ɗiya mace sunanta Ummu Sulaim, ita kuma Allah ya jikanta da rahama, Allah ya ba mu haƙurin rashin ta." Rungume shi ne ina ƙara sakin kukan farin ciki. Bayan wata 8 ciki na ya girma sosai, haihuwa yau ko gobe. Yanzu haka na koma gidansu da zama. Da Abuja na so komawa, amma sai Momi ta ce in bari sai na haihu, tunda Ummi ta nuna tana son in zauna tare da ita. Haka nan na haƙura. Tun ɗazu nake jin ciwon mara, tun yana min a hankali har na ji abin ya wuce misali. Na saba in ji shi kaɗan kaɗan yayi ya tafi, amma yau ya ƙi tsayawa. Tun ina daurewa har na ji ba zan iya ba. Na fara kiran Ummi. Hankalin Ummi a tashi ta shigo ɗakin. Ganin halin da nake ciki sa ta sa ta ba sa direba ya fito da mota, sa direba ya fito da mota. Ita kuma ta zo ta haɗa kayan haihuwa. Tana zuwa kusa da za ta ɗago ni, yaya ta shigo ɗakin. Kallon Ummi ta ce, "A'a, Fatima naƙuda take yi." Yanayin da nake ciki ma yasa ba su iya ɗauka ta zuwa asibiti ba, saboda kan da har ya fito, kan da har ya fito. Da taimakon Allah da kuma su Ummi na haihu lafiya ƙalau. Na haifi ɗiyata mace kyakkyawa mai kama da baba da daɗin ta sak. Cikin ƙanƙanin lokaci zancen haihuwa ta ya karaɗe dangi. Lokacin da Haidar ya samu labarin cewa na haihu, kamar yayi hauka don farin ciki. Yana zuwa ya rungume ni yana faɗa min kalamai masu daɗi da farin ciki. Kallo ɗaya na yi wa yarinyar, na ji wani tarin ƙaunarta wanda Allah Subhanahu Wata'ala yake sawa tsakanin uwa da ɗanta. Na ga gatan da ban taɓa ganin irin shi ba. Tunda na haihu nake ganin soyayya da gata daga gun danginsa da nawa. Ranar suna yarinya ta sunan Ummu Sulaimi. Ba ƙaramin farin ciki na ji ba lokacin da na samu labarin sunan yarinyar. Yanzu Sulaimi ni ta dawo. Ji ne soyayyar yarinyar na ƙara ninkuwa cikin zuciyata. Wani irin soyayya nake mata, extraordinary soyayya. An yi shagalin suna sosai ba kaɗan ba. Gida Abuja na koma na ci gaba da wanka na a can. Ni da 'yata muna samun kulawa sosai daga gun Momi har ma da Daddy. In ka ga Sulaimi a gona to feeding ɗinta zan yi, amma kullum tana gun Daddy ko gun su Maryam. Ta yi girma, in ka ganta ba za ka ce mata yar wata 2 ba, sai kai tunanin ta yi watanni 5 da haihuwa. Ni ma na yi ƙiba, na yi kyau kamar ba ni ba. Sai da na yi wata 1 da sati 2 na koma gida, inda muka ci gaba da shan soyayyar mu da Haidar kamar ba gobe. Dan soyayya yake nuna min kamar tsoka ɗaya a miya. A gefe guda kuma yana nuna ma 'yarsa ƙauna kamar me. 15 years after, zaune take a falo ita da Musaddiq wanda ya ci sunan Daddy, shekaran shi 7 yanzu. Yanzu haka yaran ta biyar: Ummu Sulaimi, Mahmud, Arfan, Fatima, Amna, Rahama, sai kuma Auta Musaddiq. Sulaimi ce ta fito riƙe da plate a hannunta ta ce, "Umma, gashi ki ɗanɗana ki ji yayi daɗi." Dariya na saki kawai na karɓi plate ɗin. Spoon ɗaya na ji daɗin abincin. Juyawa ne na kalle ta na ce, "Na san Sulaimi da himma, Allah ya ƙara zaƙin hannu." Dariya ta saki tana cewa, "Amin ya hayyu ya qayyum diya." Jin ƙaran takalmi yasa ya ɗago kanshi yana kallon sa ya ce, "A'a, daɗi ake ci babu ni." Dariya Sulaimi ta ce, "Abi, girki ne, zo ka ɗanɗana." Zuwa ya karɓa ya ɗanɗana cike da farin ciki ya ce, "Masha Allah, girki yayi daɗi." Kafin ta ce wani abu sauran yaran suka zo. Zama suka yi aka ci gaba da cin abincin tare sai da suka gama kafin suka tashi suka fito zuwa shopping kamar yadda suka saba a kowane weekend. Maryam ita ma ta yi aurenta ba kama Abdallah, duk suna zaune a Abuja. Ita ma Sama ta samu miji ta yi aurenta. Tare muka shiga gun muka yi siyayya, sannan muka dawo gida cike da farin ciki da ƙaunar juna. Alhamdulillahi. To masu sauraro, a nan duka duka muka kawo ƙarshen labarinmu mai suna Anaya, ko in ce ƙarshen littafinmu mai suna Anaya na marubuciya Zara T, wanda ni Hajara yar mutan Bakura na jagoranci karanto muku shi tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen sa. Abinda marubuciya ta rubuta daidai ne kuma na karanto, Allah Ubangiji ya sa mu aiki da shi. Wanda ta rubuta aka san haka ne kuma na karanto, Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. Sai kun ji mu a cikin wani sabon littafin insha Allahu.
Taku a koyaushe, Hajjo 'yar mutan Bakori.